Rikicin cikin gida na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya sake bayyana a fili, yayin da batun tazarcen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 ke ƙara janyo cece-kuce, musamman bayan abin da ya faru a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a shiyar Arewa maso Gabas. A ƙarshen makon nan ne manyan jigajigan jam'iyyar ta APC daga shiyar Arewa maso Gabas sun hallara a jihar Gombe domin tattaunawa kan makomar jam'iyyar da yadda za su ƙarfafa ta gabanin zaɓen shekarar 2027. To sai dai taron ya rikide inda aka bai wa hammata iska bayan da wasu shugabannin jam'iyyar na ƙasa suka bayyana goyon bayansu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ya sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 ba tare da ambatan mataimakinsa Kashin Shettima ba. Shin me wannan rikicin ke nunawa ga alƙiblar jam'iyyar ta APC a shekaru masu zuwa? Kuma ta yaya za a warware wannan rikicin kafin zaɓen 2027? To domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Dr. Musa Inuwa Kubo, jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon kwamishinan ilimi a jihar Borno, Najeriya. Kazalika akwai Honorable Khalil Sajjo, ɗan jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barkanku dai.
Barka da warhaka.
Yawa, Dr. Musa, idan na fara da kai, a wannan makon ne ko makon da ya gabata muka ga yadda aka dambace a zauren taron jam'iyyar ku ta APC. Yaya da farko ma ya kake kallon abin da ya faru a wannan taron?
To, alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗa ko kuma kika ambata, an dai sami ɗan matsala kaɗan a lokacin da aka yi wannan taron, amma a zahiri tun da ra'ayina ne kuka tambaya, bai ma taso ba mu ma iso lokacin da za a ce a yanzu nan za mu amince ko kuma mu kore takarar wani a jam'iyyar nan ba. Akwai abubuwa dama da dama a lokacin da muka yi yawo muka zaga ƙasar nan muke gaya wa al'umma cewa akwai abin da za mu musu domin mu kawar da damuwa da suke ciki, mu tabbatar musu ingancin rayuwa. Shin mun yi wa'annan abubuwan? In ba mu yi ba, wane ƙoƙari muke yi mu tabbatar mun gabatar da wayannan alƙawura da muka wa al'umma kafin zaɓe na gaba? Kuma shekara nawa aka yi bayan da aka samu wannan mulki? Wayanne ƙudirori ne aka yi domin cin gaban ƙasar nan, kuma wayanne nasarori aka samu, ko kuma wayanne cikas aka samu a cikin wayannan abubuwan da ake so a ayyana domin inganta rayuwar al'umman ƙasa? Idan ba a yi wannan ba, 'yan Najeriya za su kalle mu ne kawai kamar ba mu san me muke yi ba, na tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya je ya yi takara.
Dakta Musa, idan na fahimce ka, kana ɗaya kana ka amince da abin da 'yan Najeriya ke cewa shekaru 2 da ke tafe da za a yi zaɓe sun yi wuri jam'iyyar ku ta fara neman yadda za ta ci gaba da riƙe madafun iko.
Ƙwarai kuwa, abubuwan da ya sha mana gaba waɗanda suka kasance matsaloli a rayuwar al'umman ƙasar nan shi ya kamata mu fuskanta tukun mu tabbatar cewa mun gyara su, mun inganta rayuwar 'yan Najeriya kafin ma a zo batun maganan takara.
Yawa, to kafin mu je ga wannan, dakta, akwai batun da nake son mu fara tattaunawa, batun dambace wannan da aka yi a zauren taro da ya gabata. Me za ka iya cewa akan wannan al'amarin?
To, kamar yadda na faɗa, bisa ra'ayi dai ina ga ba dacewa ne ma a zo yanzu na cewa mun amincewa ne ya yi takara a zaɓe mai zuwa ba. Amma in an zo ga haka ɗin, kowa ya sani tsarin mulki ya tanada cewa Shugaban ƙasa ba zai yi shugabancin ƙasa ba sai ya sami wanda ya goya, wato mataimakinsa wanda za su yi aiki tare da shi. Alhamdulillahi, kowa ya ga abin da aka yi kafin a yi zaɓen nan, yadda aka nemi goyon bayan al'umma, kuma yadda shi shugaban ƙasa ya amince da mataimakinsa Senata Kashim Shettima ya mara masa baya. Kuma mun ga duka hoɓɓasa da kowannensu ya yi na tabbatar da cewa an sami nasarar wannan abin. Mun ga kuma irin ƙiyayya yaƙini wayanda wasu suka nuna ma neman yunƙurin tabbatar da cewa an kafa wannan gwamnati na jam'iyyar APC. Abin da zai baki mamaki shine daga cikin yawancin waɗanda suka yunkura a lokacin kada a kuskura kawo shugaban ƙasa addini ɗaya, wato Muslim Muslim ticket, waɗanda ma a lokacin suka bare suka bar jam'iyyar suka tafi abinsu, su ne yanzu waɗanda suka dawo mamora na wannan gwamnati ɗin, kuma suke ƙoƙarin ture wasu daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya suka tabbatar da wannan gwamnati ɗin. Har ma ya kawo ga ana batun maganan cewa shugaban ƙasa ya ci gaba, amma ba amince cewa mataimakinsa ya mara masa baya ba. To tambayan ita ce, an sami cin gaba wanda har ya kawo ga yanzu mu kirayi wayannan cewa su ci gaba su yi takara? In an sami cin gaba, to shin shugaban ƙasar shi ya yi wannan aikin ko tare da mataimakinsa suka yi? In tare da mataimakinsa, ina ga in za a kira su su ci gaba, to sai a kira su tare su tafi. In kuma akwai illan shi mataimakin shugaban ƙasa, ba a bayyana mana cewa ga illansa ko kuma ga naƙaso da zai kawo in za a yi takara ba za mu sake cin zaɓe ba. Idan ba a yi haka ɗin ba, to akwai ƙura a cikin wannan tafiyan. Kuma mu a iya saninmu a jam'iyyance ba mu san akwai wani matsala tsakanin shi shugaban ƙasa da mataimakinsa ba. Aiki suna aiki tare, don shi shugaban ƙasa bai taɓa furtawa cewa yana da damuwa da mataimakinsa ba. Shi mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa furtawa ya ce shugaban ƙasa akwai matsala tsakaninsa ba. In haka ne, idan kuma su masu kiran cewa shi shugaban ƙasa ya zarce ko kuma ya sake neman zaɓe, ina ga ba zai zama laifi ga wasu su ce a tun da aikin nan ya yi kyau, shi shugaban ƙasa da mataimakinsa su koma su nema tare ba.
Dakta, za a iya cewa akwai masu yi wa wannan tafiya ta Tinubu da Shettima zagon ƙasa kenan daga cikin 'ya'yan jam'iyyar taku?
Kwarai kuwa.
To zan sake dawowa gare ka, bari na je ga Honorable Khalil Sajo. Honorable, kana tare da ni?
Ina tare da ke.
Yawwa, kaga yadda aka dambace a wannan taron jam'iyyar ku da ke a shiya Arewa maso gabashin Najeriya. Me za ka iya cewa akan wannan abu da ya faru? Da dama na mushi kallon abun kunya. A matsayinka na ɗan jam'iyyar, me za ka iya cewa?
To, alhamdulillahi, da farko dai ina son gode muku da dama da kuka ba mu mu zo mu furta albarkacin bakin mu a wannan lokacin. Sannan kuma a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, kuma a matsayina na ainihin ɗalibin siyasa, na sani daga lokacin da jam'iyyar APC ta zo kan mulki daga 2015 har zuwa rana da muke a ta yau, muna cikin ƙalubale ne, a kunce wancan, a ɗaure wancan, wancan ya kunce, haka muke tafiya har zuwa yau. Sannan kuma har ga Allah, abin da ya faru a Gombe ni na ɗauke shi sagaran siyasa ce take tafiya. Abin da ya sa na ce miki wannan siyasa, a al'adance daga lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman na ainihin local government, daga ran da aka rantsar da shi awa 2 na gaba an soma siyasa kenan a Najeriya har ya gama shekararsa na huɗu, har kuma ya koma ainihi ya yi shekararsa ainihi na huɗu. Therefore wannan siyasan ba za a daina ba. Abin da ya sa na kawo miki wannan maganan, a cikin siyasa akwai wayanda kullum burinsu su ga kan cewa kar a samu zaman lafiya a siyasa. Domin idan an samu zaman lafiya ba su da abinci a kan teburinsu.
Akwai wayanda kuma burinsu ƙasan ne yake gabansu a koda yaushe. To therefore abin da ya faru a jihar Gombe, wannan yana nuna miki ƙarfin jam'iyyar APC ne, because idan za ki ɗauki watanni baya, za ki duba 'yan majalisu da yawa da gwamnoni da yawa da mutane da yawa suna dubi shiga jam'iyyar ne. Kin ga tun ana shiga ɗin nan, to wajibi ne kuma za a yi create na space inda duk wanda ya shiga ya zo ya zauna. Sannan duk wanda ya zo kuma, ki sani fa ya zo da interest nashi ne. Yana da wata buƙata irin tashi da yake buri ya ci, ya cimma wannan bukatan.
Honorable, idan na katse ka, kana son ka gaya mini cewa dambacewar da aka yi a zauren taro shine ke nuna girman siyasa ko kuma ci gaban siyasa? Kai baka mishi kallon abun kunyan da sauran 'yan Najeriya ke mishi?
An gaya miki wani abu ɗaya zuwa biyu. Jam'iyyu nawa muke da shi a Najeriya? Me yasa ba je yi faɗa a Labour ko a APC ko a ADC ko a wani jam'iyya ba? Me yasa sai a cikin jam'iyyar APC? Duk inda akwai mulki za ki samu irin wannan. A cikin 'yan majalisa suna dambacewa, sannan kuma a zo a koma kan tebur a zo a gyara. Abin da nake son ki fahimta nan wajen ko al'umma su fahimta nan, a siyasa jam'iyyar APC ta yadda akwai problem a cikin gidanta, ko ba haka ba? Nan ne take faman consolidating na ainihin members ɗinta, saboda me? Akwai wani tafiya a gaba. Doctor ya yi magana.
Aha, amma kana ganin a wannan bayanin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Najeriya, ya bayyana ko shagube da ya ce yana jin daɗin yadda jam'iyyoyin adawa suke fama da rigingimu. Yanzu kuma kai kana nuna min cewa wannan rigingimun abu ne na siyasa. Zan ce da kai da shugaban ƙasa kuna wannan ɗin kanku kenan?
Ina ga Ba wai haka nake nufi ba, abin da nake nufi a nan ki sani ba, yawancin 'yan siyasanmu kowa yana tafiya da manufarsa ne, idan ya cimma nashi ya kai kashi 70 zai gani shi ya gawurta.
A'a, tambaya ta, honorable, shine kuna jin daɗi wasu jam'iyyu suna fama da matsaloli, alhali ku kanku kuna da taku matsalar da kuka kasa warwarewa.
Therefore wannan duk faɗa da
Za a iya cewa mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi?
Ai na gaya miki ba, ko shugaban kasa da kanshi ya san jam'iyya tana da damuwa irin nata.
Amma menene nashi na zuwa ya yi maganan cewa ya ji daɗin yadda wasu jam'iyyu suke fama da matsaloli, idan ya san shi kan shi gidan shi na fama da wannan?
Amma wayannan taro da ake yi saboda ƙuri'un 'yan Najeriya saboda ƙuri'un 'yan Najeriya suka ba shi ƙuri'a a 2023. Sannan a yanzu ɗin nan shine shugaban ƙasar Najeriya. Sannan duk wani ɗan jam'iyyar APC a yau, President Bola Ahmed Tinubu shine shugaban shi kuma shine shugaban kowane ɗan ainihi kowane jam'iyya a Najeriya. Therefore, don ya irin wayannan maganganu yana nuna miki ne shi ya shirya wa zaɓen da yake shirin zuwa. Yana nuna miki ne jam'iyyarsa tana da ƙarfin da za ta iya tinkarar kowane jam'iyya.
Da irin wannan abun da ke faruwa a jam'iyyar taku?
Domin me?
Baka ji baka ji abin da Dr.
Ai ina gaya miki ba, ai abubuwan
Musa ya faɗa ba kenan. Na cewa ku a cikin gidan ku kuke yi ma kanku zagon ƙasa.
ki fahimce ni mana a matsayin Eh, ai dama ba an gaya miki a yau ɗin nan fa an gaya miki a cikin jam'iyyar APC za ki samu wanda yake neman kujeran shugaban ƙasa gadan-gadan. Za ki samu wanda yake neman kujeran mataimakin shugaban ƙasa gadan-gadan. Za ki hana shi ra'ayin shi ne? Therefore, jam'iyya tana faman harmonizing na stakeholders ɗinta a yi creating na space. Saboda me? A wajen creating na space ɗin nan fa akwai wanda za a girgiza shi, akwai wanda kafansa zai ji ciwo, akwai wanda hannunsa dai zai gurde, akwai wanda kuma a kai ne zai fashe. Amma duka fa kin ji wani wanda ya fushi ya ce miki shi ya bar jam'iyyar ne daga rana? Ai kowa yana neman ya za a yi a zo kan tebur ne kowa ya ɗauki abin da zai ɗauka. Therefore, 'yan siyasar mu ni abin da ɗauka in kin ga ana faɗa haka, kowa yana neman abun da zai riƙe a hannunsa, madaman ya riƙe a hannunsa, to shikenan faɗan ya kare da shi.
Yawa, Honorable, da zan so ka ɗan zauna da kyau da Allah saboda ka yi nisa da baya, amma zan sake dawowa gare ka. Dr. Musa Inuwa, rarrabuwar kawuna a jam'iyyar ku, wasu na ganin yankin arewa maso gabas baya samun wakilci yadda ya kamata a tsarin shugabancin jam'iyyar APC. Shin kana ganin yankin ku na da isasshen wakilci a shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya?
Alhamdulillah, idan wakilci ne muna da ingantaccen wakilci, domin me mataimakin shugaban ƙasa daga wannan yanki yake. Haka kuma wanda aka bashi abin advisor na shugaban ƙasa a fannin tsaro daga nan yake. Ga ministoci, ba jiha da ba bata minista ko minista mai muhimmanci a wannan yankin ba. Saboda haka idan wakilci ne na cewa muna da wakilai a wannan gwamnati, muna da su. Sai dai a shigowa cikin bayanin da abokina ya yi, gaskiya ne kowace jam'iyya tana son ta bunƙasa, ta ƙara yawan jama'anta waɗanda suke waje su shigo ciki. Amma fa abin da nake so in fahimtar da abokina shine honorable ya sani cewa ba za ka ɗibi kayanka mai amfani na cikin gida ka je ka zubar domin wani zai shigo daga waje ba. A nan abin da nake nufi shine duk wanda aka yi yaƙi da shi, aka ci yaƙi da shi, in daga baya aka ba shi kuturun bawa, sannan ko waɗanda ba su yaƙin nan ba aka zo aka sami bayi masu bayi waɗanda ake ganin cewa suna da daraja aka ba su, kaga ba ya adalci ba. A nan abin da nake nufi, akwai wasu daga cikin waɗanda yanzu suke yunƙuri su shigo wannan jam'iyya, kowa ya san irin barna da suka so su yi a lokacin da ake neman wannan gwamnati. Ba zai yiwu ba ko ba zai zama adalci waɗannan mutane su zo su kasance su ne yanzu za su zo su ba ma shugaban ƙasa shawara na a yi. Ai kowa ya sani jam'iyyar siyasa kasuwa ce, dole ka ci wani lokaci, amma kuma ka san cewa ka ci da makiyin kaɗin kuma akwai buƙata, kuma in za ku je gaba abin da za ku je ku nema gaba din za a sami biyan buƙata. Maganan da ake shine wai shin lokacin da za a nemi zaɓe akwai alƙawara da aka yi wa al'ummar Najeriya? Yau a cikin alƙawuran nan 'yan Najeriya suna jin daɗi? In suna jin daɗi an biya musu buƙata kenan. In ma ba a biya musu buƙata duka ba, nawa ne kaso nawa ne wanda suka samu daga cikin abin da aka alƙawarta musu kafin ma a yi maganan cewa za a yi neman takarar na gaba? Eh, na yarda damar siyasa daga ranar da aka rantsar da kai har lokacin da za ka bari kana siyasa, amma kuma ba za ka manta da cewa jama'an da suka zaɓe ka ɗin ai suna kallon ka tun daga ranar da aka rantsar da kai har zuwa ranar da za ka bari. Me ka yi, me ka kasa yi, me kuma za ka nema, ka cancanta ko baka cancanta ba.
To madalla, Honorable, kana tare da ni?
Ina tare da ke.
Matasa a Arewa maso gabashin Najeriya suna kokawa da rashin wakilci a siyasa. Kana ganin za a iya cewa APC ta yi ƙoƙari wajen baiwa matasa dama?
Eh to, gaskiya magana, ni da kaina da nake magana kai, a ko da yaushe ina kira ga ainihin shugabanninmu na jam'iyyar APC, more especially wayanda suke da madafun iko a hannunsu. In za ki duba tarihin Najeriya daga aka samu independent zuwa yau, yawancin matasan shugabanni ne suka ainihin gina ta. Therefore, har ga Allah yana da kyau a bawa matasan Najeriya dama, sannan kuma wayanda shekarunsu ya ja su zamanto suna monitoring, suna guiding na matasa a yau. Abun mamaki, za ka je kana neman mukami kana da shekara 35 da ka, sai ka je ka samu mutum mai shekara 70 shi ma yana neman abun da kake nema. Kin ga a lokacin da ya kamata a wancan shekarun shi ya haƙura ya yi guiding ɗinka, domin saboda me?
Gobe ɗin nan fa ko yana so ko baya so zai bar wannan filin. In ya bari kuma matasan nan su za su riƙe wannan gwamnatin. Idan ba su koyar wa ainihin matasan ya za a yi su riƙe wannan gwamnatin ba, ya za a yi gobe kenan? Therefore har gobe ni a wannan ɓangaren har ga Allah ina fata tun da dai da sauran tafiya a gaba, ina ganin kan cewa jam'iyyan ta kara ainihin sa matasa a cikin gwamnati, ta kara kuma ba wa matasa opportunity da yawa, because da matasa aka nemi ƙuri'a, sannan almost kashi 65 na ƙuri'un yana zuwa daga wajen matasa ne. Therefore ni ina kira ga wannan da babban murya a duba al'amuran matasa a ƙasa a taimaka musu. Wannan nema na yi wannan magana.
Honorable, akwai wani kishin-kishin da ke fita daga jam'iyyar APC daga jihar Kuta Adamawa. An bayyana cewa duka waɗannan maƙarƙashiyan da ke faruwa, kamar yadda Honorable Doctor ya faɗa cewa akwai masu yi wa tafiyar Kashim da Tinubu maƙarƙashiya. Ana cewa daga jihar Adamawa ne. Me za ka iya cewa akan haka, ko dai mu bar maganar?
To, kamar yadda yake sani, ai shi dokta ya gama magana ɗazu. Ni dai a iya sani na, mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai taba cewa 'yan Najeriya ina da damuwa da mataimakin shugaban kasa na ba.
Haka.
Sannan kuma shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima duk taron da ya je yana cewa ya je ya wakilci ubangidan shi ne. Abun da nake son mu fahimta a nan, dangantaka tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima dangantaka ce ba wai na shekaru 4 ba ko na shekara 5 ko 10 ba. Sun juma suna da kyakkyawan alaka tsakanin su kamin kuri'a ainihi ya zo ya haɗa su. In fahimce ni? To therefore shi Bola Ahmed Tinubu bai gaya wa duniya yana damuwa da shi Kashim Shettima ba. And then kowane achievement da shi shugaban kasa zai cimma a ƙasar nan a yau, wajibi ne za a yi tagging ɗinsa da ainihin mataimakin shi. Amma kuma ki san wani abu ɗaya zuwa biyu, shugabannin jam'iyyar APC a Adamawa ba su da problem da mataimakin shugaban kasa ko na minti ɗaya. Fashe abun da suka sa gaba shine ya za a yi jam'iyya ya ƙara yin ƙarfi, ya za a yi kuma al'umma su yadda kan cewa lallai yanzu an ɗauki gyaran ƙasa yadda ya kamata. Dokta ya yi magana abubuwa da yawa. Ko muna so ko ba ma so, na sani 2027 in Allah ya kai rai za mu fuskanci 'yan Najeriya. Sannan 'yan Najeriya za su mana hisabi. Idan mun yi abin ƙwarai ne, su za su mana hisabi. Idan mun yi ba na ƙwarai ba, ai suna kallon mu. Amma a gidanmu ɗin nan muna buƙatar mu fuskanci wannan gidan. Muslim Muslim ticket da shi shugaban ƙasa ya yi a wancan lokacin, shi ma ya ce ya yi ne don ya ci zaɓe. Sannan kuma mu har ga Allah muna son wannan kujerar ainihin vice president ɗin nan ta zauna a North East again. Sannan kuma duk abin da za mu yi, za mu yi shi domin ganin kan cewa ya yi mana retaining na yaronmu.
Ta zauna, Honorable, ta zauna a North East, kana nufin a gidanku? Aka ce wai idan da abu a gidan wasu gwamma a gidanmu. Kana son ka amsa min tambaya ta kenan ta cewa da kishin kishin din da ake cewar 'yan jihar Adamawa kuna son mataimakin shugaban ƙasa ya dawo wajen ku kenan?
Ina son gaya wa al'umma ɗaya zuwa biyu. Mu mutanen Adamawa ba mu da problem da Kashim Shettima. Ba mu taba kuma samun problem da shi ba. A yau idan shugaban kasa zai canja kujeran Kashim Shettima ya koma wani zone, ba za mu ji daɗi ba. Because in kin ga dubi record da ya yi a jihar Borno, irin ayyuka da ya dinga shimfiɗawa a Borno. Mutum ne wanda ba za ka yi wasa da shi ba, mutum ne wanda kuma a siyasance bai kamata a jefar da shi ba. Mutum ne wanda ya gina al'umma, ya gina kasa, sannan kuma ya yi aiki a matsayinsa na gwamna da amana. To idan har kana da irin wayannan mutanen, ba adalci ba ne a ce ka jefar da shi. Therefore mu a yanzu mun tsaya ne akan shugaban kasa bai ce yana damuwa da mataimakin shi ba.
Mu abun da ya fi damun mu yanzu, ai dokta ya yi magana. Akwai abubuwa da yawa da aka ce za a yi wa al'ummar Najeriya. To muna son mu kalla an inganta wannan. Harkan wutar lantarki mu kalla an inganta shi. Harkan noma mu kalla ya bunkasa. Makarantu mu kalla an koma ana karantarwa yadda ya kamata. Mu kalla kan cewa harkan tsaro ta inganta. Abun da muke da shi a Adamawa ya ishe mu. In kuma muka samu gari sai mu ce ba ma so ne? Wannan ki ajiye shi a gefe, da gaya miki ɗan siyasa har gobe yana tafiya da ajandansa, kuma ajandansa ɗin sai ya neme shi har zuwa ƙarshe. Shi dokta ɗan siyasa ne, ya sa abun da nake faɗi. Ba son rai a cikinsa.
Shi kenan.
Duk ɗan siyasan mu haka suke, kowa kan interest nashi yake.
Kowa kan shi ya sani ba, to lokaci ne zai mana alƙalancin wannan batu.
Thank you very much. Alƙalanci.
Haka. Dr. Musa, idan na dawo gare ka, akwai batun mayar da Najeriya a kan jam'iyya ɗaya. Akwai wasu kalamai da ake alakanta su da shugaban APC Abdullahi Umar Ganduje na cewa ya nuna ba laifi ba ne idan Najeriya ta koma tsarin jam'iyya ɗaya. Wasu na ganin wannan wargaza dimokuraɗiyya ne. Kai ya kake kallon wannan batun?
Eh to, wannan magana ne da aka faɗa. Ai shi shugaban ƙasa ko kuma shugaban jam'iyya ba su taɓa cewa suna yunƙurin su mai da ƙasar nan jam'iyya ɗaya ba. Abin da shugaban ƙasa ya faɗa kuma bari nanata, idan har za mu yi ayyuka mu biya bukatun 'yan Najeriya kuma kowa ya dawo ya ce zai shiga jam'iyyar nan ba ne. Amma fa bai ce Najeriya dole ta kasance jam'iyya ɗaya ba, bai faɗi haka ba. Abin da dai ke faruwa shine shugaban ƙasa yana murnan cewa mutane na dawowa cikin jam'iyya, su ma suna so su dawo wannan jam'iyya ɗin. Kai dai kawai ni kashe dina, kada bara gurbi su zo su shiga mana, maimakon gyara su kawo mana ɓarna. In ba haka ba, alhamdulillah, jama'a da daman jam'iyya ne ma ake ta bunƙasa, kuma bunƙasar nan ƙarin jama'an da ba sa cikin jam'iyyar su shigo jam'iyya ɗin. Amma kawai a yi hattara kada wa'yansu wa'yanda aka san su sanannu, wa'yanda suke da hali wanda kuma kowa ya san halinsu, wanda suka yi ɓarna a wani wuri za su shigo jam'iyyar nan domin su rufe wannan ɓarnan. To idan an yi ta ɗiba wa'annan bara gurbi sun shigo jam'iyya, za ya zo ya kasance mun ɗibi matsala mun ƙara ma kanmu. Saboda haka a yi wannan dole ne a yi kashedi masu shugabannin jam'iyya, duk wanda zai shigo a dubi manufar me zai shigo. Akwai wani misali wanda an san yana da dankararren laifi wanda kuma kowa ya sani da ya yi wannan laifin, yana so ya shigo jam'iyyar nan domin a rufe wannan laifin. Karbansa ba amfani ba ne. Saboda haka ya kamata su shugabannin jam'iyya su san da wayannan. Ko da yake Hausa suka ce dama an yi yawa ba za a rasa ire-iren wannan ba, akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai na ba ma 'yan banza. Saboda haka jam'iyya za a sami ire-iren wannan, amma kuma sai dai shugabannin jam'iyya din su tsaya su tabbatar cewa duk wanda ya shigo su sa ido a kai, zai ƙara mana kima ne a jam'iyyance, kuma ya bunƙasa, ya kawo mana dalilin da za a bunƙasa wannan jam'iyya, jama'a kuma su samu amfanin wannan rayuwar wannan jam'iyya din.
Haka, Honorable, ka ji abin da Dr. Musa ke faɗa cewar akwai mutanen da bai kamata a ce suna shiga wannan jam'iyyar ba. Amma 'yan Najeriya da dama na ganin duk wani da ke da laifi idan ya koma jam'iyyar APC shikenan an wanke shi, ya koma kamar jariri, ba wani zunubi a tattare da shi. Kana ganin irin wannan al'amuran da jam'iyyar APC ke yi zai kai ta ga matakin da take so?
To, kamar yadda muka sani, al'ada ce ta gwamnati. A koda yaushe akwai masu kare haƙƙin gwamnati, akwai kuma wayanda kuma suke da ainihin buƙata a gwamnati. A siyasance in ka gina jam'iyya, kamar kai ne in ka haifi yara kamar guda 10, za ka samu wayansu sun sa akan karatun boko ne, wasu kasuwanci, wasu kuma ma ba su yi biyun ma gabaki ɗaya ba entirely. Amma sai ka jefar da su ne? Ba zai ka jefar da su ba, duka yaranka ne kuma za su ansa wannan sunanka. Sannan a siyasa, duk wanda ka san yake yin siyasa, as far as Nigeria is concerned, Daga 1999 zuwa yau, 'yan siyasar mu a koda yaushe idan gwamnati tana kan mulki, they prefer suna tare da gwamnati da take yin mulki. Ba kowa ba ne yake da aƙidan kanshi. Shi yasa har gobe, duk da ni ɗan jam'iyyar APC ne, ni ina ganin A da P da C da P da D da P da A da L da P duk wayannan kalmomi ne. Babban damuwan shine wayanda suke shiga ɗin nan suna da ainihin kishin ƙasa a cikinsu. Akwai tasirin da suke da shi a siyasa. Mutum ko ya yake, idan har yana bin jam'iyyanka, ba zai rasa mutum ɗaya ko biyu a bayan shi ba. Kuri'a ɗaya na mutum zai kada kai zaɓe, kuri'a ɗaya kuma.
To kamar Honorable ya samu matsala da network ɗin shi. Kafin ya dawo, Dr. Musa, matsalolin tsaro da neman mulki. Yankinku na fama da matsalar tsaro ta 'yan ta'adda. Shin kana ganin rikicin cikin gida a jam'iyyar APC yana hana jam'iyyar mayar da hankali wajen shawo kan waɗannan matsalolin, musamman yadda ake ganin hankalin jam'iyyar ku ya koma kacokam yanzu akan zaɓen shekarar 2027?
Alhamdulillah, ina son tabbatar miki cewa al'amuran rikici na jam'iyya da sauransu, mu a iya sanin mu, duk da abin da ya faru a Gombe, a jihar Borno muna zaman lafiya a jam'iyyance, kuma ba mu da matsala da ita ma uwar jam'iyya. Matsalan tsaro kuma da aka same ta a nan jiha wanda ake fama da ita, alhamdulillah, shi mai girma gwamnan Borno, duk da wa'annan matsaloli din, idan kin kwatanta abubuwan da aka yi a jihohin da ke ƙasar nan, za ki ba ma Borno fice dangane da abubuwan da aka yi wa al'umma da inganta rayuwar al'umma da aka yi. Saboda haka ina ganin matsalan tsaro da muke da shi bai dabaibaye mu ya sa mana tarnaki na ƙasa yi wa al'ummarmu abin da suke buƙata ba. Kuma ina tabbatar miki, duk da abin da ya faru a Gombe, baicin shi shugaban mataimakin shugaban ƙasa ɗanmu ne, mu kawai abin da muke gaya wa duniya cewa shi mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki shugaban ƙasan nan a zaman uba, yana iya ƙoƙarinsa ya gani cewa an sami cin gaba a nan ƙasan. Haka kuma ina godewa shi abokina da muke wannan program tare da shi, su a Adamawa ma haka mutunci da muka bashi haka ma suka bashi. Saboda haka in ma faɗan a gudu ne, a gudu tare mu tsira tare, muna tare. Kuma ina imanin cewa zamansa na mataimakin shugaban ƙasa akwai tarihi da ya bayar a ƙasar nan. Ai an ce ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba, cewa musulmi shugaban ƙasa mataimaki musulmi ba zai yiwu ba. Mu abin da ya dame mu a ƙasar nan ba wai addininka, kai musulmi kai krista ba, wani adalci za ka yi wa al'umman ƙasar nan a sami zaman lafiya, mutane su sami ingancin rayuwa, jama'a a ƙasashen waje su san darajar ƙasar nan da
Yawa, dakta, shine ya kawo ni ga wannan tambayar ma. Kana ganin wannan tafiyar ta Muslim Muslim ticket ɗin ya taimaka wa musulman da suka zaɓi wannan jam'iyya taku?
To wannan dai ba zan iya yi shari'a a kai tukuna ba, mu bar in bayan shekara 3 in 'yan Najeriya sun sami biyan bukatansu za mu ce eh. Amma yanzu haka kamar da nake faɗa, bai ma kamata a yi batun maganar takara ba, bari mu ga abin da zai kasance daga nan zuwa shekara 3, bayan shekara 3 in an sami yalwa.
Kai ɗan cikin gida ne, kai ɗan cikin gida ne, kuma 'yan Najeriya za su so su ji daga bakinka. Wannan shekaru 2 da wannan tafiya ta Muslim Muslim ticket ta yi ya zuwa yanzu, menene za ku iya gaban bugan kirjinku ku ce ai gwamma da kuka haɗa wannan Muslim Muslim ticket ɗin ma 'yan Najeriya?
A ɗaya dai ma abin da zan gaya miki shine tukuni ba na ra'ayin cewa shugabancin ƙasar nan a yi garwaye a yi shi. Idan Krista zai kasance mai adalci, Ya inganta rayuwar al'ummar Najeriya, ba ni da hamayya da shugabancinsa. Idan kuma musulmai guda biyu za su yi shugabanci ya inganta rayuwar al'ummar Najeriya, ka gani ba mu da abin nan. Ai abin da ya sa ga a
Amma ya zuwa yanzu wannan tafiya taku ta inganta ta wace hanya wannan tafiya taku, Dakta, ta wace hanya wannan tafiya taku ta inganta rayuwar ɗan Najeriya?
maganar da na gaya miki, maganar da maganar In kin saurare ni, ai maganar da na gaya miki cewa na ce muna da aiki, ya kamata mu inganta rayuwar 'yan Najeriya, mu tabbatar cewa alƙawura da muka yi mun cika musu. Saboda haka yanzu haka ƙoƙari da ake kuma ina so in gaya miki.
Idan na fahimce ka, Dakta, za ka iya, idan na fahimce ka, da ba a yi ba kenan.
Kamar yaya?
Ka ce har yanzu ba ku yi komai, ka ce ba a yi, ba ku yi komai ba.
Da ba yi
Ko
A'a, ki ba mu dama, in mun yi shekara 3 ba a samu komai ba za a iya ce ba da ba a yi ba, amma yanzu din ai kowa ya yi
Amma yanzu ka ba wa kanku maki a wannan shekaru biyun, tsukin shekaru biyun nan, Dakta.
ya faɗi haka ya yi riga malam masallaci.
Tsukin shekaru biyun nan, an ce Juma'a da za ta yi kyau wai tun daga Laraba ake gane ta, ka ba wa kanku maki a wannan shekaru biyun.
Na? Ai ba mu muke ba mu a kanmu maki ba, ku kuke ba mu maki.
A'a, kai ma ai zaka iya bayawa saboda kai kana daga cikin gida, kuma da muka fara wannan tattaunawar kana cewa ba ka abin da ya
Alkali ai baya shari'a ma kansa a cikin kotun da yake, alkali baya hukunta kansa a cikin kotun da yake alkalanci ai.
To shi ke
Saboda haka ko ne
to shi kenan, Dakta.
ni ina ganin cewa ai abin da na tsaya da nake faɗa ɗin, a tsaya a yi gyara inda aka samu matsala, domin kada shekara 3 na hudun nan ya zo mu kasa gayawa ko mu bayyana ma 'yan Najeriya ga yadda muka yi, ga yadda muka inganta rayuwarsu.
Gaskiya, da wace fuska za ku kalle su?
Saboda haka ni idan mun inganta rayuwarsu za mu iya mu kalle su da fuska na gari. In kuma ba mu ni ina ɗaya daga cikin wayanda in ba mu taɓuka komai ba har iya ƙarshen shekara 3 ɗin nan, kuma irin ra'ayin bara gurbi da suke shigowa in sun sami rinjaye, to wannan kowa ya sani za a samu matsala.
To
Amma ina imani in abubuwan da muke faɗa yanzu an yi amfani da shi an gyara tafiyar nan, wallahi ina imanin cewa za a gyara al'amura, al'amura kuma na cin gaba za a tabbatar da shi a ƙasar nan, a yadda kuma za a fuskanci zaɓe ba za a samu cikas ba.
haka, to na gode, Dakta. Honorable, ana min isharar cewa ka dawo, kana ji na?
Mm, ina ji.
Yawa, Honorable, a gurguje kafin mu yi sallama, jama'a da dama suna ganin cewa an jingine su a gefe a cikin wannan tafiya taku ta jam'iyyar APC, musamman arewa maso gabas. Ya kake kallon wannan fahimta tasu, kuma ma gabaki ɗaya mecece mafita ga wannan rikici ta jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya?
To, Hajiya, kamar yadda ka sani, rikicin jam'iyyar APC rikicin Najeriya ce, rikicin Najeriya kuma rikicin jam'iyyar APC ce, domin ita take yin mulkin Najeriya. Sannan kuma mun zauna, idan har muka zauna muka duba, lallai jam'iyya su suna aikinsu, sannan gwamnati kuma ta wani ɓangare suna nasu aiki. Ni ina ganin kan cewa lokaci ya yi da gwamnati za ta fuskanci gaskiya ta kara inganta rayuwar mutanen Najeriya. Because irin wannan dama da muke da shi a yanzu, yanzu ne ya kamata mu gaya wa duniya gaskiya, sannan kuma shugabanni su saurare mu da ainihin kunnen basira. A lokacin President Muhammadu Buhari akwai program da aka yi under National Social Investment Program. Wannan program ɗin nan an yi N-Power, an yi N-Health, an yi School Feeding Program, an yi Conditional Cash Transfer, an yi abubuwa da yawa wajen ganin an tada ainihin talakawan ƙasar nan daga wani level na talauci zuwa wani level. Therefore, daga aka shiga wannan gwamnatin zuwa yau, zan iya gaya miki yanzu kaman a Adamawa State, a koda yaushe matasanmu idan har za a yi reviving na wayannan project ɗin nan, matasa da yawa za su sami aikin yi, sannan kuma zai rage wahala. Sannan manoma a ƙasar nan suna bukatan ainihin taki, suna bukatan zaman lafiya su je su yi noma su dawo. Therefore, ni yawanci na fi ba da ainihin kai Wajen mu ba wa gwamnati shawara inda take da damuwa ta kara inganta shi. Idan matashi ya zauna bai da aikin yi, to fa ki sani fa duk abubuwan da zai iya tunawa shine ya zai iya samu dukiya ta hanyar masifa ce. Therefore, automatically duk bala'in da muke fama a ƙasar nan, idan matasan mu ɗin nan an yi creating wasu skill acquisition centers, an yi empowering nasu, an ba su kayan sana'a, babu wanda zai je kan hanya sha wiwi.
Haka, Honorable, wasu na ganin wannan batu da kake shine ke kawo makauniyar mubaya'a ta Ubangida da matasa ke yi a wa shugabannin jam'iyyu a siyasar Najeriya.
Babu wanda zai tsallake gidan mutum ya sata.
Kai ma ka yarda da wannan batun?
Eh, akwai irin wayannan abubuwan yana faruwa, but amma kalilan ne daga cikin abun, ba kowa yake samun dawa ya gaya wa shugaba gaskiya ba. Domin me? A yau ɗin nan idan kika buga lissafi, alal misali a jihar Adamawa da nake ciki, kamin a rantsar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, akwai masu N-Power nan sun kai mutum 28,000. Akwai masu dafa abinci 2,600. Sannan masu karɓar 5,000 5,000 sun kai 68,000, kuma under NSIP suke wannan project ɗin nan. Kin ga for the past 2 years, idan an tayar da wannan abubuwan nan gabaki ɗaya, da yanzu an wuce wani yanayi da ake ciki. Therefore, mu muna ba da shawara, duk da muna sungullan jam'iyya, ya kamata shugabanni su hankalta a wajen gina al'umma da kuma gina ƙasa. Domin ginshikin zaman lafiya shine matashi ya zamanto yana da abin yi. Sannan manomi da yake noma yana da taki. Idan manomi yana nomansa yana da taki, is okay. Fulani da yake jeji yake yin ainihin kiwonsa, a samo masa magani, sannan a ajiye su a waje ɗaya, a tabbatar ana ba wa yaran su ilimi masu inganci, sannan kuma a tabbatar inda suke yin kiwon nan akwai ruwa, akwai kuma abatuwa a wannan wajen inda za a saya shanayensu, ana kuma maybe exporting na kayan abincin gabaki ɗaya. Therefore, idan ba an tsaya an yi fighting na poverty gadan-gadan a ƙasar nan ba, ko yaushe, ko PDP ne, ko APC ne, ko wani jam'iyya ne, idan ba ta tabbatar ta yi wannan ba, ina gaya miki zai yi wuya a ce wai ka yi achieving abin da ka dama a siyasa.
Haka, to na gode. Dakta, kafin mu yi sallama a gurguje, mecece mafita ga duk waɗannan matsaloli na jam'iyyar APC da muka tattauna?
Mafita, kamar yadda abokin tattaunawa ya faɗa, shine gwamnati nan ta dubi abin da zai inganta rayuwar al'umma, musamman wayannan programs wayanda ya taɓa rayuwar mabukata ainun, wayanda suke kowa ya sani, kuma ba duka sako-sakon ƙasar nan ya taɓa rayuwar al'umma a lokacin gwamnatin da ta shuɗe. Wayanda suka ba da shawara aka yi scrapping wayannan programs ɗin, da ya kamata zuwa wannan lokaci sun kawo wanda ya fi inganci, amma kuma ba a ce babu shi kwata-kwata ba. Saboda haka ni ma ina ra'ayin abokin tattaunawa na cewa neman cin zaɓe a gaba ba wai kawai endorsing ko abin nan, a'a, mu yi abin da jama'a za su gani a ƙasa cewa ga abin da aka yi musu, kaga ba za a samu matsala ba. A jihohin ƙasar nan, wasu daga cikin jihohin da jam'iyyar nan ta APC take mulki sun yi ƙoƙari, an sami ingancin rayuwa, mutane fi sabilillahi suna godiya. Wayansu wurare kuma inda akwai cikas, ni ma ina kira kamar abokin tattaunawa na su gyara kafin lokaci ya zo mu yi fargajaji. Su gyara a tabbatar cewa muna da bakin da za mu shiga cikin al'umma mu ce to ana neman wani zaɓe. Wannan kuma ina ga akwai dalili za a yi shi kafin lokacin. Ina fata shugabanninmu suna sauraro kuma za su yi amfani da wannan shawara ɗin domin jam'iyyar ta ƙara ƙarfi kuma ta yi karko, jama'a kuma al'umma su ji daɗi, mu ma mu samu albarkan bakinsu.
To madalla dakta, da fatan za ku ci gaba da ba ma shugabannin jam'iyyun nan naku shawara domin ci gaban al'umma da ma jam'iyyar ku da kuma ƙasa baki ɗaya. Honorable, godiya gare ka, kuma shirin Gaskiyar Magana na muku matuƙar godiya da kuka kasance da mu. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki, ni da na kasance da ku, Binta Aliyu Zurmi, ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.